Ni ɗinnan akwai wata rana da na yi wata tafiya, na sauka a wani gari ƙarfe 3n dare. Ƙarfe 3n dare. Gari babu kowa, hanya ta ɗauke, babu kowa. Ina tafiya na ratsa ta cikin wata makaranta wacce boarding school ne, wanda a nan inda zan je ba zan iya zuwa gidan ba, din gidan inda zan je ina ce zan je akwai matsala. Sai na ce bari in shiga wannan makarantar, akwai wasu wanda na sani, in shiga in je in kwana zuwa asuba. Bai kamata tsakiyar dare ka je gidan mutane. Ina shiga makarantar, kasan boarding school yadda take, daji daji da abin nan da sauransu. Kawai sai na ji dadas dadas, ƙirji na ya fara bugawa. An fi shekara 25. To a lokacin kawai sai na tuno da Ayatul Kursi, na ce karanta Ayatul Kursi. Ina karantawa, ina ji ba labari ba, ina jin aljanu suna ƙwallo, bugo mun nan, yi nan, yi nan. Wallahi ina ji, amma ba abin da na ji. Wallahi alazim ba na ganin su, amma ina ji. Ban manta da wannan ba. Bugo mun nan, bugo. In wai ga ina ganin ina mutanen su waye suke. To amma me yasa ka samu courage, ka ji ƙarfin abin da ka karanta, ƙarfin ayoyin, ƙarfin ambatan Allah subhanahu wata'ala? So ambatan Allah subhanahu wata'ala yana ba da wani, yana cire maka tsoro. Ambatan Allah subhanahu wata'ala, bawan Allah, yana tafiyar maka da damuwa, yana tafiyar da damuwa. Ambatan Allah subhanahu wata'ala yana buɗe ƙwaƙwalwarka ka hango abin da baka yi tunani ba. Ma'ana yana kawo mafita wajen taking decision. Ta kulle, ka rasa yadda za ka yi, in ka ambaci Allah kai tasbihi, sai ka ga mafita ta samu. Da sauran fa'idoji da yawa da muka sani. Allah ya azurta mu da yawaita.